Kan Alƙur'ani mai martaba, Allah ka ƙara mai ɗaukaka, ka tsare mai dukiyarsa, ka tsare mai ƴaƴansa, darajar Alƙur'ani. Irin waɗannan bayi Allah ka ƙaro mana su, darajar Alƙur'ani. Masu mulkin mu da suke so su turmushe Ƙur'ani, Allah ka turmushe su, darajar Ƙur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Musulmai, mun yi addu'a, za mu ci gaba da karanta littafin Allah Alƙur'ani kamar yadda Allah ya sanar da mu. Allah ka taimake mu. Sai dai karatun ɗan uwa musulmi za mu ɗan raba biyu, duk da kaɗan za mu yi, amma ko sai rabi dai na Filani ne. Domin mu sunana mai Filani. A ga wa'azi ba ima Filani wa'azi ba, ta riga ta ɓaci. Kuna ganin ga Filani nan ta rikice, Hausawa sun bi Filani har riga sun lalata mana kayan mu. Allah ya isa. Sun je daji sun sa su rawa da kiɗa. Wai addini suke yi. Yau har da ta riga ta lalace, sai ka ga maza da mata a rigar Filani an haɗu. Kaga ana rawa ana wai yanzu shehu tana aljanna, ga ta can da fararen kaya. Allah ya tsine ma mai ƙarya. Wannan ƙarya ne, Allah shi gafarta malam. Kaga ƴan mata gunduma gunduma suna ce ma malama wai runguma ni dan Annabi. Idan ne tsoho kaga ya tashi yana ƙifta ido da shege rawani wai zai runguma dan Annabi. Allah ya tsine ma baƙin tsoho. Kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Wannan hauka ne. Wanda suka bi zikiri sun bi, wasu kuma sun koma ƴan kidnapping. Allah ka shirya mana Filanin mu darajar Qur'ani. Allah ka gyara mana Filanin mu darajar Qur'ani. Wallahi ɗan uwa musulmai, Filanin nan ku daina cewa Filani sun lalace. Har yau Filani ba su lalace ba. To in kuka ce Filani sun lalace, su waye malaman a Qur'ani? Idan kuka ce Filani sun lalace, su waye masu mulki a ƙasar ne? Wai idan kuka ce Filani sun lalace, ina masu kuɗin na ƙasar ne? Na rantse da Allah ƙarya ne, ba a barin su baya. Abin da suka fi ka kawai, in iskanci suka zaɓa sai ka zo, in addini suka zaɓa sai ka zo. Mu mun zaɓi Ƙur'ani, duk wani shege sai ya zo. Allah ka kashe mu akan Ƙur'ani da Ƙur'ani. Allah ka kashe mu akan Ƙur'ani da Ƙur'ani. Allah ka kashe mu akan Ƙur'ani da Ƙur'ani. Ɗan uwa musulmai, duk duniya babu littafin karatu sai Ƙur'ani. Duk duniya ba littafin karatu sai Ƙur'ani. Duk duniya ba littafin ibada sai Ƙur'ani. Duk duniya ba mu da abun bauta sai Allah. Duk duniya ba mu da annabi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shehu da za a ce a bauta masa zai ba da aljanna, ƙarya ne. Duk wani mutum da zai ce shi annabi ne, har da naka na shago, ƙarya yake, munafiki ne. Duk wani littafi da za a ce za a yi ibada da shi, ƙarya ne, kafirci ne, ko mai gidan ku ne rubuta shi. Ƙawa'idi a ƙarya banza ce, Ahalari ma ƙaryar banza ce, Ishmawi ma ƙaryar banza ce, Muwaɗɗa Malik ƙarya banza ce, Turmuzi ma ƙaryar banza ce, Bukhari da Muslim ƙaryar banza ce. Wannan ƙungiyoyin da kuke bi, Izala ba addini ba ne, aikin banza ne. Ɗariƙa ba addini ba ne, aikin banza ne. Shi'a ba addini ba ne, aikin banza ne. Tatsine duk mai tatsine, Allah ya tsine mai albarka. Duk mai bin Kala Kato, Allah ya tsine mai albarka. Alƙur'ani shine addinin Musulunci. Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi.
والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi. Mutanen duniya, ku imani da Allah wa rasulihi, ku imani da manzon Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai wani abu, wan nurin ladhi anzalna, sai ku imani da wannan haske, shine Alqur'ani wanda Allah ya saukar. Duk wani haske idan ba Qur'ani ba ne, ba haske ba ne, duhu ne in ji Allah. Allah mai Alqur'ani ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم.
Ina jin kamala.
ولا تتبعوا من دونه أولياء.
قليلا
قليلا ما تذكرون.
Musulmin duniya, ko kuna so ko ba kwa so, Allah ya ce ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum min rabbikum, littafin da ya sauko daga wajen Allah mahaliccin ku. Qawaidi ne, Ahalari ne, Ishmawi ne, Muwaɗɗa Malik ne, wai wani irin littafi ne? Ban ji ba, ban ji ba. Allah ya ce shine littafin da za ku bi, sai dai duniya ta lalace, kalilan ma tazakkaru, ɗan kaɗan ne suka bi Alƙur'ani. Fastamsik, in ji mai Ƙur'ani.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Kansa annabi Allah ya ce ya Muhammad, ka riƙe littafin da na aiko maka, shi ne Qur'ani, in ji Alƙur'ani.
إنك على صراط
Idan kai Alƙur'ani, tabbas ko an ce Kala Kato ne, ɗan tatsine ne kai, ƙaryar banza ce. Kana kan hanyar Allah madaidaiciya haka, in ji mai Alƙur'ani. Wa innahu, in ji Allah.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Wannan Alƙur'ani wa'azi ne a gare ka da kai da mutanenka ya Muhammad. Allah ya ce Alƙur'ani wa'azi ne, in ji mai Alƙur'ani.
وسوف تسألون.
Allah ya ce duk mutanen duniya da sannu a kwana a tashi Allah sai ya tambaye ku Alƙur'ani. Musulmai, Allah zai tambaye ka Qur'ani. Da aka ɗaura ma aure da mata, ka je ka kwanta da ita, kullum dai ka ce gyara mu kwanta.
نعم.
Aka je lahira baka iya karatun Alƙur'ani ba, to wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku Qur'ani. Ka san mutane sun lalace, mutum ya lalace. A yanzu maganar da ake, ga mutane nan barci, kowa sai Qur'ani. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, wani in ka je gidansa, wani in ka je gidansa, to ko gidan Jacob in ka ga iskancin da za a yi, ba za a yi shi a gidan Jacob. Kuma haka yi magana ka ce Qur'ani kake bi. A Qur'ani hauka ne? Sai an ce za a yi taron Qur'ani sannan ka taho. To wannan taron Alƙur'ani ba wai dole dole dan kana zuwa sai aljanna ba, sai kai aikin Allah. Shi wannan taron, bari ka ji yadda Allah yake cewa. Allah ya ce ya zama dole wa idza qila shi mun jima Alƙur'ani.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله الذين آمنوا.
Ina jinka. Kai
فافسحوا يفسح الله لكم.
Wa idza kuma.
وإذا قيل انهضوا فانهضوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Suwaye? To ka ji yadda labarin yake. Allah ya ce in kun zo wajen taro kuka haɗu, in an ce kana zaune taro ya kai taro, sai aka ce wane ka ɗan buɗa, Allah ya ce ku buɗa ɗin, in ji Allah. Duk wanda yake buɗa, Allah ya ce zai buɗa gare ku. Kuma in aka kira ku taro, aka ce ku zo za a yi karatu na Alƙur'ani, kowane gari ne, Allah ya ce ku je ku taru. Dalili, Allah ya ɗaukaka malamai daga cikin kuma abota ilimin, in ji Allah. Malamai Allah ya riga ɗaukaka su. Biyayya ga malamai ba ƙungiyanci ba ne. Idan ka ma malami ka biyayya, Allah zai kai ka aljanna. Idan ku ka wulaƙanta malamin ka, Allah zai kai ka wuta. Allah ya ce ka bi iyayenka a wata ayar, ya ce wa wasaina insana, in ji Allah.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Allah ya yi wasiya duk inda mutum yake kyautata ma iyayensa uwa da uba, in ji Allahu a'lam.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم.
Idan iyayenka suka maka ja'in ja, suke so sai ka yi tarayya da Allah, sai ka bar Qur'ani ka haɗa da wasu karatun banza sannan addinin kai inganta, in ji Allah.
فلا تطعهما.
Ka sake su ɓangaren addini, kar ka bi su, in ji mai Alƙur'ani.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Amma ka riƙe su abokan zaman ka ne na duniya, ka kyautata musu, kai musu sutura da kuɗin kashewa da gida da komai, in ji mai Alƙur'ani.
واتبع سبيل من أناب إلي.
In an koma addini, ka je ka bi hanyar wanda ya mai da al'amuransa ga Allah. Shi ne wa? Shi ne malam. Ka bi malamin da ke ɗora ka akan Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Masu imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan ku bi ma'abota al'amura masu raya ku cikin addini, su ne malamai ku. Duk wanda bai da malami, shi ne malaminsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da malami, yana da malami. Da haka ku yi karatu. Shi yasa kuka gani su ɗan uwa mabiya Qur'ani inda suka bambanta da ɗan ƙungiya. Yanzu duk malaman nan da ake cewa su hawo su wa'azi a nan, in dai malamin malami ne, gobe da safe in ka je makarantarsa ba iyakan mambari kaɗai ke wa'azi ba. Kai ma ka san yana da makaranta, yana da masallacin da yake wa'azi. Kuma mutane yake karantarwa. Wannan ya nuna maka kenan in a Kano kake, ka je makarantar Malam Idrisu Rijiyar Zaki kai karatu. Idan ka wuce Kano ka yi arewa, akwai alaramma Malam Gwamai, ka je ka yi karatu a wurin Malam Gwamai. Idan kana Rijiyar Lemo, tsaya wajen nan wajen alaramma Malam Mai Risala ka yi karatu. In ka gangaro, ko da ka fito daga Kano ma ka bata gaba ɗaya, Sai ka ce Zariya ka zo, zo gidan alaran mama ne su bana da mu samu Zariya za ka yi karatu. In ko ka zo gaba ɗaya jami'ar abun gaba ɗaya ka zo Kaduna, a nan za ka samu dottijon arziki, dottijon arziki, kakanmu akan Ƙur'ani, babanmu ne akan Ƙur'ani, shine Alaramma Alshek Alaramma Malam Usman Ɗango. To in ka zo nan ma karatun za ka yi, ba wata uwa za ka yi ba. In ka wuce Ƙur'ani, wuce can don uwarka. In ba Ƙur'ani kake ne, ka wuce nan. Idan kuma nan ka ɗan ƙara gaba, akwai Alaramma Alhassan Lamido, shi ma yana nan da makaranta, karatu ake a wurin. Babu wani sitar da za ka je, Katsina ne, Jigawa ne, ina ne, ka rasa makarantar da za ka tsuguna ka ɗauki fasarar Ƙur'ani. Amma da yake kai banza ne, ka san da haka, sai ka zauna ba za ka yi karatu ba, sai dai waya komai ka ce a tura ma, a tura ma. Ka buɗe Ƙur'ani a gaban malami ka yi karatu ka kasa. To wata ran daga ture-ture za ka tura ma mai sallah ɗaya, sai an tura ka jahannama, na rantse. Ba ga nan za ka zauna lafiya. To ku bi hankali, ku bi hankali. Ɗan uwa musulmai, muna bayani akan a koya ma mata karatu na Alƙur'ani. Muna bayani akan nuna ma ƴaƴanmu karatun Alƙur'ani. Wai muna tsammanin Allah ba zai tambaye mu ba ne? Yanzu kai baka ji kunya ba a haɗu a ɗaura maka aure da ƴar gidan mai Ƙur'ani, ta shekara 1, ta shekara 2, ta shekara 3, kullum ne dai ka je ka ce ta sauka, ashe ciki ta sauke, ɗan iska, ba Ƙur'ani ba. Ba ta izu ɗaya ba balle izu biyu. Sai dare yayi ka ce gyara mu kwanta saboda kai ɗan izala ne, ɗan ahlus sunna. Allah raba ka da ɗan ahlus sunna. To shi ɗan ahlus sunna baya koya matarsa karatu, sai dai tura ta makarantar mata. Sai wani ƙaton banza je, Allah kai, in dai kana neman kwarto, kadangare, biri, babu kamar malamin mata a duniya. Fara matan mutane, a'u, ba'u, wal jajatu, da ƙaton zakara, saboda kai ƙaton banza ne a cikin ba za ka kai labari ba, billahi la ilaha illa. Ka koya ma matan wani tsarki, ka koya ma matan wani wankan janaba don ba ka tsoron Allah. Kai tun da dai duk wanda bai iya karatun da zai koya matarsa aure bai isa aure ba.
Wallahi bai isa ba. Ko
Wallahi tallahi, ko shekarar ka 1000 ba ka isa aure ba. Kai ka san baka iya karatu za ka aure ƴar gidan mutum. Ka cuci matarsa, ka cuci ƴar mutum. Sai dai ka sai ƙato waya ka bata. Ɗan Ibro na ciki, tsigai na ciki, na mallana, saboda Allah ya tsine muku albarka, aiki kenan. Wallahi ba za ku kai labari ba. Ko da malaman nan suke cewa ku ji wa'azi a waya, baka taɓa jin malaman nan wani ya tashi ya ce ka tsaya ka kalli ɗan Ibro ba. Kuma in akwai malamin, ko waye ne shi malamin, in dai a cikin tafiyar Qur'ani, kaji ya ce ka kalli ɗan Ibro, ko ka kalli Sani Danja, ko ka kalli wani ɗan iskan mawaƙi, to malamin ɗaya suke da wancan ɗan iskan mawaƙi har a wurin Allah.
Kuma ba ƙirar Qur'ani ba ne.
Kuma wannan ba ruwan Qur'ani da shi. Domin shi mai Qur'ani cewa ya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna menene? Anil munkar. Shi aikin Qur'ani kenan. Da haka yan uwa musulmi, a yi hattara, a bi Allah, a karanta Alƙur'ani, a yi ibada da Ƙur'ani, a karantar da ƴaƴan Ƙur'ani, a karantar da mata Ƙur'ani, a yi aiki da Ƙur'ani. Mu abin da ya sa muka riƙe Ƙur'ani a ƙona. Yan uwa musulmi, kun san me? Ƙur'ani ba ƙungiya ba ce. Da Ƙur'ani ƙungiya ce, yadda muke ta wannan bayani akan Ƙur'ani, ƴan izala nan da yanzu sun canza wani Ƙur'ani. Wannan Ƙur'ani, in da ka ga Ƙur'anin nan akwai sabbi a ciki, to namu ne. Ƙur'anin da amma take ciki ma namu ne. Ƙur'anin da aka ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba namu ne. Ko kuma idan ba naku ba ne, ku kawo naku. To abun mamaki, Alƙur'anin nan da muke ta cewa abi abi, shi ne ɗan izala ya yarda da shi, kuma shi ne ɗan ɗariƙa ya yarda da shi, kuma shi ne ɗan shi'a ya yarda da shi, kuma in ka je gidajen su shi ne Ƙur'ani. In za su yi rantsuwa kuma da suke cewa Alƙur'ani shi kaɗai baya ibada, ka lura da wani abu. Ka taɓa zuwa kotu ka ga an ɗauko hadisai an haɗa da Ƙur'ani sannan aka rantse aka musu? Shi kaɗai.
Ka taɓa ganin an je roƙon Allah, an je an yi roƙon Allah, an yi takara, an haɗa da ƙawa'idi sannan aka yi ruwa? Ƙur'ani shi kaɗai ake karantawa. Ka taɓa ganin mutum ya gaba gida ce za a karanta, za a mai addu'a a gidan kar aljani ya shiga, aka haɗa mai da ƙawa'idi? Ƙur'ani kaɗai ake karantawa. To billahi la ilaha.